Da muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun kare lafiyar dukiyoyinku da abin da ya dace, amma hukuma bata san gaibu ba. Dole ne ku al'umma sai kuna haska mana wasu abubuwan, sannan za mu gane abin da ake ciki.
Ba ruwanmu da maraya a nan gidan. Ba ruwanmu da magana ba kuɗi a nan gidan. Ba mu da maganar wani tausayi a nan gidan. Ba mutunci. Saboda haka duk wanda kuka ba mu lambarsa, kuka ba mu lambar ƙarya, a kama mu, wallahi mutum sai ya mutu.
Ku taimaka mana mu taimaka muku.
Tarkon Alƙali.
Ndị be anyị kwenu. Ndị be anyị kwezuonu.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai suna Tarkon Alƙali.
To akwai tashin hankali.
Ya za mu yi?
Dole da daddare ba za su fito ba, ba za su je ba.
To ba ta ɓaci ba yanzu?
Jami'an tsaro fa sun sa muku ido a wannan sana'ar taku.
Yanzu tashi za ka yi ka bi shi can gurin hukumar 'yan sanda.
Ta yi baya wani 'yan sanda suka kama shi da sarka aka faɗa.
Kai ya kamaci ka je ka bi wannan kes.
Kai ya kamata ka je.
Saboda san zuciya da kwaɗayi irin tamu, ana yaga mana wani abu wanda bai kai a kawo bai zama koma ga Allah.
Dan ko muna so mu ƙara zama lafiya da al'umma baki ɗaya, to mu tsaya gaskiya.
Wai har yanzu wai mutane sun ƙi su fahimci gaskiya inda take.
Za mu zaɓe ka, amma in ka doka ka je can ka manta da mu, wallahi wallahi na ce ma wallahi tallahi al'umma za su haɗa kai su dawo da kai wallahi.
To ya aka yi san me siyasa ma baba?
Idan me yasa aka naɗa ku? Dan me yasa aka zaɓe ku? Ba daidai ba ne, an zaɓe ka dan al'umma ne. Ka gyara.
Tarkon Alƙali.
Kasan mu ce, sai mu tsaya mu jajirce don mu gyara ta.
Duk wani alkawari da suka ɗaukan mana ba, mu har yanzu ba a cika mana ba.
Shi zai yawo yana inspection, yana inspection ya gano ƙofar gidan nan an share waye waye, haka ake yi.
Kafin a zaɓe mu wayan mu karau take, kana kira da daddare zan ɗauka, kana kira zan zo ma ko me kake, amma ina cin zaɓe babu ruwa na da kai.
Sai mun fito da hanyoyin da za mu taimaka wannan gwamnati ta dawo kan hanya, mutane su kalle ta da ido na alheri.
Ka nuna min ni ba kowa ba ne, ni ba ubanka ba ne. Talaka sun hana idanunsu bacci, ruwa, zafi, sanyi, sun muku ruwan ƙuri'a. Ku wulaƙanta su, amma ku da kuke wakilan mutane kun ki ku taimaki jama'a. Mulki da zalunci baya dawwama.
A ɗebo yara masu jini a jika wanda za su fita su shiga su yi abin da za su yi.
Ya ake so mu zama?
Idan ƙasar nan Najeriya ta lalace, ina za mu je? So kake mu je Nijar ko Sudan ko Kamaru? Ta ina za su karɓe mu? Mu gyara namu ƙasar, mu ma mu ji daɗin zama a tamu.
Me amfanin cutar da talakawa? Abin da man ya wadata kawai.
Dan kidnapping ne, dan kidnapping ne.
Tarkon Alƙali. Wannan shiri zai ringa zuwa muku a YouTube channel mai suna Mai Sana'a Kano TV.
Magajiya ya ne, ɗan magajiya wai ya ne. Ku haɗa shi da police, ku haɗa shi da soja, ku haɗa shi da alƙali, ɗan magajiya. Sada shi da kotu, in ya ƙi ku tattarbe shi. Ku haɗa shi da gwamna, in ya ƙi ku mamake shi. Ɗan magajiya kai ne, ɗan magajiya. Gashi nan, ɗan magajiya. Da jama'arsa, ɗan magajiya. Gashi nan, gashi nan, gashi nan, jama'an nan tasa.
Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya.
Magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya.
Lafiya alhamdulillah. Lafiya lau wallahi.
Ya kuma aikin?
Lafiya alhamdulillah.
Da yara komai na tafiya?
Wallahi lafiya alhamdulillah wallahi. Madalla. Alhaji, wato akan yaron nan ne ɗan magajiya na zo.
To, naji.
Kaga dai lokacin da aka kawo yaron nan ya kama aiki haikan.
Na'am.
Kuma yana da ƙwazo, yana da basira kamar yanda ka sani.
Na'am, ƙwarai kuwa.
Kuma wallahi a cikin ma'aikatan nan namu ma sai ka duba za ka samu mai ƙwazonsa, kamar ya daɗe a aikin nan.
Alhamdulillah.
To amma akwai wani abokinsa da yake zuwa daga ƙauye.
To.
Shi yake zuwa yake ɗauke masa hankali, yake so i koma waccan harkar tasa ta farko.
Subhanallah.
To amma gaskiya Alhaji, ina jin sai ka ɗauki mataki, domin a wancan karan ma sai da na kirawo malam.
Na'am.
Ya zo ya gani da idanunsa.
To, na'am.
To shi yasa nake son ka sa idanu ka ɗauki mataki, tunda mu kaga waje ne na sana'a.
Ƙwarai kuwa.
Nan da suka tashi rigiman nan fa, Allah ne ya kiyaye, da sai ma'aikata sun zo wajen nan. Kuma har shaye-shaye suke mana.
Shaye-shaye?
Wallahi har shaye-shaye suke mana a gurin nan. Kaga yanzu ran da hukuma suka zo wajen nan, mu me za mu ce? Ta za su ce mu ne muka aje su.
Haka fa.
To shi yasa na zo in gaya maka ka ɗauki mataki a kai.
Na'am. To shikenan. Shi kuma yaron nan ka ce daga ina yake? Daga ƙauye?
Wallahi na gaya maka akwai abokinsa da ya zo nan afu jajan a firgice, wai ɗan magajiya yake nema. Ce ɗan magajiya yana nan. To ni da na san ma cewa wato zai zama haka tare da shi, wallahi ba zan bar shi ya gan shi.
Na'am.
Daga ƙauye yake zuwa, wai abokinsa ne, wai taya da tuf suke bai ba sa rabuwa. To ko in ba a raba su ɗin ba, a gaskiya akwai matsala. Dan yanzu ka ga yau kwanansa 3 kenan na neme shi kaddabu na rasa. Dan abin da isamu ya tattare da kayansa ya kwashe ya fita ya tafi. Ban san ba inda yake.
Kwana har 3 fa kace?
Yau kwanansa 3 Alhaji. Yau kwanansa 3.
A gaskiya ya kamata a yi wa tafkar hanci.
To shine na zo dama in gaya maka. Dan kada ka ga shiru ban gaya maka ba kuma wani abu ya faru ka ce me yasa ban sanar da kai ba.
Ba komai. Shi kuma malam ɗin ya ka sanar da shi?
Na sanar da shi, ya zo ya ga abin da yake faruwa. To shi ma matakin da ya ɗauka kaga sun canja wani salon. To shi yasa dai tun da mu ne a haƙwa abu nan, shi yasa na zo in gaya maka. Yaron nan ni ba zan iya korarsa ba, ya kori kansa.
To yanzu abin da za a yi.
To.
Wannan ba komai, zan ɗauki wani ƙwaƙwaran mataki.
To shi kenan, yana da kyau.
Eh.
Yana da kyau.
Kai abin da za ka yi ka koma, insha Allah kuna nan za ku ganni na je.
To shi kenan Alhaji.
Kuna nan za ku ganni na je, ba komai insha Allah. Wannan yayi da ka zo ka sanar da ni.
To shi kenan.
Haka ake son mutum.
To madalla.
To madalla, Allah ya taimaka.
To shi kenan Alhaji.
Gane wa ido na abubuwan da suke faruwa.
To shi kenan Alhaji. To shi kenan Alhaji. A huta lafiya, a tashi lafiya. Madalla, amin amin. Amin amin.
Dan magajiya, ɗan magajiya.
Ke ya dai?
Ya dai kuwa? Me?
Ƙaramar yanyan wahalalliya, sai na hana ki yawo a cikin garin nan.
Ƙarya kake ɗan talakawa wallahi. Ɗan gani nan bari sadakin agalawa. Ba gaba da gaba ba ko ta baya wallahi sai dai ka zo da zamba. Na fi ƙarfinka wallahi.
Wahalalliya.
Ka ga fa wahala takalmi kamar daga gidan tarihi ka zo da shi. Kai baka kalla ba kafin ka dube ni ka gayan wannan magana.
Ai ya fi na tsoho mai dattin hula.
Au Allah da ka biyo shi yasa garin ku ya gagare ka zama.
Eh mana.
Ka ce yan hau ne yan bala'i suka yo gudun hijira suka dawo mana gari. To ƙarya kake. Ƙarya kake ɗan hau, na fi ka tijara. Daidai nake da gajeren wandon nan da kake yawo da shi sama da shekara 3.
Na fi ka tijara.
Sama da shekara 3 tsoho ya sai mun ne, kuma barin gaya miki ƙara ma mu muna da gari, an san daga inda muka taso. Ke kuma ina ne asalinku? Sai yawo titi kwalta kina zubarwa da mata mutunci.
Au Allah. To bari in gaya ma, haifaffiyar Ƙofar Mazugal ce ni, kaga ƙuryar birnin Kano. Kai fa garin ku ne fa ya gagare ka zama, kai da tsoho kuka dawo nan. Tsoho mai wa'azi. To ya fara kashe wutar da ke cikin gidansa kai kenan. Sannan ya zo kaina. Dan Allah mu saka ban hanya in wuce, stupid.
Kafaratan don't touch monkey ignorance. Why is neighbor is come to school yesterday? That is why I am not wave. I am not agree you.
Tsaya dai, duk wannan abun banda duka, don't touch me wallahi. Don't touch me, I will kill you wallahi.
I will give you tomorrow briefs me.
Oh Allah, da haka ka biyo kenan dan hau.
Yar hau dai.
Dan hau dai.
Kuma sai ta ki fice da Allah.
Ƙarya ne, ba zan wuce ba. Ƙarya kake wallahi.
Me shan taba.
Wai wai nake sha.
Au.
Na ka ta dace da ni ne.
Eh?
Yes.
Hunhunki ba zai tasiri ba.
Naka ne zai ki, nawa ne, ba ruwanka, kashe wutar gabanka.
Fice da Allah.
Ba zan fice ba.
Za ki wuce.
Wallahi baka isa ba. Sai dai in tafi dan san raina. Ƙarya kake. Ku zo garin namu, ƙarya ne baka isa ba. Ba wani mai katuwar kafa da zai zo. Wallahi ƙarya ka fice dai. Ƙarya kake. Na fi ƙarfin wani namiji da ke ni wallahi. Ka baro garin mu ka zo namu, ka baro garin ka zo namu ka raina hankali. Ƙarya ne wallahi dan talaka, matso. Mu je, mu je in nuna ma mace mai kaman maza. Mu je.
Ƙarya kike yi.
Ƙarya kake kai ma. Za ka taho mana. Ka ce namiji ne kai ko mata, masa. Matso, matso, matso. Ba inda zani. Yawa.
Ƙarya kike.
Ƙarya, ka fito daga gidan mutane. Fito, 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 fito daga gidan mutane. Ka ce za ka iya. Ka ce, au, Allah, da kayan za ka. Ƙarya kake yi. Ka matso, matso, ka ce za ka iya. Zan shiga ta ƙasan ɗaga ka. So nake ɗaga ka. So nake ɗaga ka ɗan hau. Taho, taho, taho. Taho, taho. Ina so kama shi. Sai na fasa ma inda ya hana ka girma. Sai na sheƙe ka wallahi. Na fi ka hau. Baka san ka tijara ba ta biyu. Na fi ka tijara, matso. Ka ce za ka iya, ka matso. Ka matso. Ka matso na ce. Ka ce za ka iya, matso. Taho. Taho ka ga. Taho. Ka shigo ni mana. Ba mai rabawa wallahi. Daga ne sai kai sai Allah. In sheƙe kana sheƙe banza.
Dan magajiya, dan magajiya.
Ka ce za ka iya.
Dan magajiya, dan
Au, au ba ka iya ba ka karo hau din.
Malam, Ina lafiya?
Ina gajiya? Alhamdulillah.
Gida lafiya?
Kalau wallahi.
Ya bayan saduwa?
Wallahi sai alkhairi.
Kowa lafiya?
Kalau wallahi.
To Allah ya taimaka.
Ajin Allah.
Allah ya buɗa.
Alhamdulillah. Amin.
Wato kawai sai ka ji sako.
Sai na ji sako. Sai na ce bari in tako in zo.
To alhamdulillah, ya za a yi. Gani na kwana biyu mun ji shiru, muka ce to ka san abinka na yara kada dai ya kasance ko laifi ne aka yi.
Wane mutum?
To mu muna ganin mun ɗan ƙara lokaci.
Gaskiya ne.
Har muke muna ganin lokacin ma sun ɗan kada dai a ce abin ya tafi da yawa, kuma muka ga har yanzu shuru shuru muke ji. Muka ce to ya kamata gaskiya mu iyayen mu saka baki mu ji ko menene ne yake da akwai.
Eh. Tunda na ji kiran ka na ce bari in gaggauta.
Na'am.
Kada ya ƙasa gwiwa.
Na'am.
Wato tunda na samu kiran ka gani kuma na zo din magana ai kamar yadda muka rabu da kai.
Na'am.
Magana tana nan, akwai shirye-shiryen da muke da mu ƙarasa ba.
To alhamdulillah.
Insha Allah kuma an kammala za a ji mu wannan kuma da kai an ne mai kyau.
Alhamdulillah.
Hakan yayi.
Ka san abinka na yara.
Wane mutum?
Kada ya kasance an zo an yi laifi kuma ba a sani ba.
Ko ɗaya wallahi.
To alhamdulillah, to Allah ya taimaka.
Amin ya rabbal Insha Allah kuma da zaran mun samu kanmu za ka ji mu.
Allah ya buɗa. Na'am. To ba komai wallahi.
Insha Allah.
Allah ya kawo babban rabo.
Gode, amin.
Eh, Allah ya sa kuma da mu za a yi.
Amin dan alfarman Allah.
Allah ya sa da mu za a yi.
Wanda ce babbar addu'a.
Eh, shine ai.
Amin.
To Allah ya taimaka malam. To madalla.
Nagode.
Ni ne da godiya madalla.
Ka huta lafiya.
Allah ya taimaka madalla.
Sai ka ji insha Allah.
To insha Allah. Madalla. Madalla.
Alhamdulillah.
Ke magajiya, ke magajiya, ke ce magajiya, ke magajiya, ga ɗan magajiya, ɗan magajiya, ke magajiya, ke magajiya, ke magajiya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alhaji, ina yini? Ina gajiya, kuna nan lafiya? Yayi dumomi. In dama Alhaji yanzu ne Na ganka daga nan gidanmu, gidan Alhaji, kuna magana. Eh, ƙwarai kuwa. Eh, to haka ne. To dama Alhaji, akwai wani abu da ya taso, ko kuma in ce yake faruwa a rayuwa. Alhaji, ita rayuwa ka riga ka santa, har abada ba a cewa mutum gaskiyarsa ta ƙare, sai dai a ce mutum ƙaryarsa ta ƙare. Kuma ita rayuwa da kake gani Alhaji, ba abin da ya kai mutunci daɗi a duniya, kuma ba abin da ya kai girma da girmamawa. Duk mutumin da a rayuwarsa ta duniya bai ga girman Allah ba, wallahi ba zai nasara ba. Kuma duk abin da ya sa a gaba a rayuwa, wallahi ba zai cimma nasara ba. Kuma ba zai yi daraja a idan al'umma ba, ba zai daraja a idan mutane ba. Kuma yadda ya zo haka haka zai koma. Huhun mahawu. Allah ka kiyashe mu taɓewa. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ka sa ƙarshen mu i kyau. Allah ka sa idan mun mutu mu kwanta Alaji. To Alhaji, yarinyar nan da ake so a haɗa da ɗanka, maganar aure ko?
Eh, ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Ake so a yi gware.
Ban gane gwara ba.
Alhaji, yarinyar nan ba mutum ba ce.
Eh?
Eh.
Aljana ce?
A'a. Ai ka san za a ga mutum a haka mutum, amma
Yar tsana ce? To ai madaba ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baya ake so a rayuwa.
Haka ne.
Ba kyau ake yi wa ba. Ba dukiya ake yi wa ba. Baya ta kyau. Kuɗi baƙi ne. Shi ko mutunci madara ne. Idan ya zube ba zai ɗebu ba Alhaji. To Alhaji, a rayuwa a ce yadda kake da mutunci da kima a idan duniya.
Gaskiya ne.
Ai ina ganin kana wucewa ta nan ƙofar gidan, kana zuwa can masallacin Kamzu.
Gaskiya ne.
Kuma ina ganin ka a nan bakin kasuwa gurin Ashafa.
Gaskiya ne.
Kuma ina ganin ka nan gurin mai Dala'ilal Khairatu a nan Daneji.
Haka ne.
Gidan marigayi Alhaji Umaru mai salati.
Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
To shi yasa na ce ba zan bari.
Ka lalle yaro, ka san ka faɗi sahibi na, masoyi na, babana.
Wallahi.
Inda ya koya min da ya koya min sahibul.
Kuma ina ganin ka a nan gurin Malam Lalla mai rufin mandiri bakin kasuwar Kurmi.
Ka gama sani na fa. Ikon Allah.
Alhaji, to yarinyar nan dai gaskiya 'yan tsintuwa ce.
Inna lillahi.
Eh. A nan aka tsinto ta nan Kaduna Magadishu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Kuma bayan an tsinto ta din, ai ta yawon hannu hannu. Sai da ta yi wajen kwana 3 a kududdufin 'yan gadi.
Dan Allah ba sai ka karasa ba. Magana ta ƙare.
Kuma Alhaji, da aka kawo ta aka rasa wanda zai karɓe ta, aka riƙa yawo da ita a kwalin madara mai kwakwa.
Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya.
A kai ta can, a kai ta nan. To daga baya kuma sai suka kai ta Sabon Gari, ta je wata aka samu wata yar dandi, ita ta shayar ta a nan Ibedi.
Dan annabi ka tsaya haka.
Eh?
Ba zan haɗa zuriyata, ba zan haɗa nasaba da wannan gidan ba. Na haƙura. Na haƙura.
Kuma Alhaji, wani abin takaici ni da na ji ciwo.
To.
Sanda aka kawo yarinya banda tsamin giya ba ta komai, saboda ai dan giya ne ya tsince ta.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na gode.
Eh.
Allah ya saka maka.
Ba komai Alhaji.
Allah ya albarka.
Wallahi.
Na gode.
Wani abu ne?
Na gode.
A hadda haba Alhaji, haba Alhaji, haba A'a, ba komai.
Alhaji. Sai dai rainawa.
Na gode Alhaji. Allah ya saka da alheri. Ba komai Alhaji.
Kar ma ga Alhaji fa mun haɗu.
A haba Alhaji, wannan ma magana yaushe ma za ka faɗe ta? Ai ni ma saboda kimarka da darajarka da na gani shi yasa na gaya ma.
Da usuri da ka gani.
Ba na shiga harkar kowa. Ni ma kuma ba na so a shiga ta.
Allah ya albarka.
Na gode.
Na gode.
Alhaji, da Allah in ba ka damu ba, ko kun yi abinci?
Ai yanzu na dawo. Bari in gani in an gama kaɗan jira.
A to ba ko Taliya.
Za a kawo ma wallahi. Ko me aka yi zan ba.
A ba komai ma Alhaji, na gode.
To, na gode.
Madalla.
Allah saka.
Yawa eh. Na gode sosai.
Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allahu Allah Allahu Allah, shirya mana ɗan magajiya. Allahu
Ai wannan rayuwar ta yi daɗi. Kana ji na? Kai ma ka riga ka san ba za ka taɓa haɗa can da nan ba. Eh?
Bambancin birni da ƙauye aka bambancin sama da ƙasa ne.
Da yawa bambancin.
A birni fa ka ci awara, ka ci ɗan bagalaji. Ƙauye ko duk babu, idan ka ci tuwon dawa ka sha.
Magajiya.
Alhaji, na wuni.
Kana lafiya?
Alhamdulillah Alhaji.
Alhaji, na wuni.
Lafiya lau.
An lafiya.
Wannan kuma wane ne wannan?
Wato Alhaji, ana sallah a wajen nan amma su ne wa mutane fira. Na yi faɗa, na yi faɗa, na yi faɗa har na gaji. Da shinkafa buhu sai te mana sati, amma tun da wannan ya zo yanzu shinkafa ba ta mana kwana 3. Duk yawan ma'aikatan gidan nan.
Wato gaskiya kan abin da nake ji yau na zo na gane wa idona. Kai kuma wane ne kai?
Ni dai sunana a ƙauye sunana Cinkilli.
Cinkilli.
Abokin ɗan magajiya.
To.
A birni ko tun da na zo sunana mai ɓallalla.
To mai banalla.
Mai ɓallalla.
Eh, mai balalla.
Mai ɓallalla.
Eh to.
An zo lafiya?
Lafiya lau. Wato shine ka zo ka ringa biye wannan ɗinnan mai wani suna da wani irin gashi, ko ya sunan ma gashin nan nasa ma oho.
Alhaji, wannan askin nasa ai sunansa takwai.
To sunan gashin kenan carakwai. To kai kuma ɗan magajiya, yanzu irin abin da muka ce kenan ka zo ka yi a nan, dan Allah dan Annabi, irin wannan tsarin rayuwar nan da kake bi, abin da kake gani kenan zai fi dacewa da kai. Mun kawo ka nan ne ba dan koma mana domin ka zo ka zama mutum, sana'a ka kama inda hali mu dan samu kuɗi a dan buɗe maka naka jarin. Ba ka tunanin nan gaba za ka yi aure, za ka yi zuri'a? To abin da nake so da kai, dan Allah dan Annabi, daga yau kadan sake gani na, kadan sake ganin ka a nan wajen. Ni ne dai mai wajen nan, na dai faɗa maka. Duk lokacin da na zo ko kuma na samu labarin cewa kana nan ko kuma ka zo wajen bawan Allah nan, to wallahi tallahi duk abin da ya same ka kai kuka da kanka. Kai kuma manaja, ka zuba ido.
To Alhaji. To shikenan.
Eh, shi kuma ɗan magajiya ka ƙara sa ido a kansa.
To shikenan.
Ehe.
Shikenan.
Surveillance na awa 44 ka sa ido ka ga ya me yake yi, me yake kaiwa da kawowa. Idan ka gansu tare da wannan bawan Allah nan, to wannan ka je ka kira 'yan sanda su zo su kama shi su kai shi gidan gyara hali.
To shikenan Alhaji.
Abin da kawai za a yi kenan.
Shikenan. Kun ji da kunnen ko?
Alhaji, a yi haƙuri. Kuma insha Allah kai tunda an nuna ba a son zamansa ko, amma zai iya zama a cikin garin nan ne ba a buƙatarsa. To shikenan. Kuma Alhaji, daga yau insha Allah na kama kaina.
Ya Allah, Ya mana ɗan magajiya.
Na kama kaina. Na kama kaina. Insha Allah ba za a ƙara samun matsala ba Alhaji.
Wato kai ɗan magajiya, shi jikan magajiya. Wallahi daga yanzu za ku ga yadda za mu yi da ku.
Ai wannan bayi ba ne. Wannan bayi ba ne. Kai ma baka wuce ka zo a dan samu dan wani abin da dan jari ko kuma a dan nema maka wani dan sana'a ba, amma jibi irin rayuwar da ka kama kanka.
Kai ma ka haƙura tunda ba a son zaman ka a cikin garin nan, babu dole ko? Bayan Allah nan sun nuna da babana da ɗan uwan mahaifina sun nuna ba sa ƙaunarka, kai ma tunda ba dole ka yi haƙuri mana ko?
Allah ya ƙara ma lafiya alhajin Allah. Ni yanzu ba wani taimakon da za a yi man. Ƙofar su mulka suka ɗan faffashewa nan ɗan tattara.
Eh, amma ya ce zai je zai tafi wani wajen, amma ya daina zuwa nan, ba komai zai iya zaman sa a birnin.
Duk za mu zauna da ni mu da shi mu gani abin da ya dace kai ma a yi maka. To kai manaja shikenan.
To shikenan.
To madalla, Allah ya taimaka.
Za ku ga yadda za mu yi.
Dan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya. Ya gundiri kowa, ya addabi kowa, ya sa musu zafi, ya hana su sukuni. Lamarin ba daɗi sha'an.
Wallahi ba za ka ga daidai ba. Duk abin da ka sa a gaba wallahi ko ka yi shi wallahi sai ya warware. Tunda abu ba ka ƙaunata da kake ta shirin ka, wallahi sai ka gama shiryawa Allah zai warware. Saboda baka da kirki, baka da gaskiya, baka da amana. Kuma duk abin da kai ma za a yi ma. Da kake so sai ka ga bayana. Ka kaddara a ce ni ɗanka ne. A wannan halin, a wannan matsayin, za ka so a yi masa haka? Za ka ji daɗi? Eh, saboda bakin ciki kan na zo na rayu, shi yasa komai kake shirya ba yadda za a yi insha Allah. Wallahi haka za a ganni kuma haka za a banni, haka za a ƙyale ni, ba yadda za a yi da ni. Kuma idan tunanin ka so kake ka ga bayana, ai ga duniyan nan, ka ga bayana kai ka rayu, ka ga bayana.
Duka na ka zo ka yi? Ka san ni ne ke da madoka bulo ba madoka ƙato ba? Wallahi hannu kawai zan ɗaga zuwa daka min kai a nan gurin.
A yi mana tsoro nake, duk mai tsoron ta mutu shi yake maho.
Za ka ga maho.
Ka kira wanda za ka kirawo, a kira wanda za a kirawo. Wallahi sai na yi ɓanna.
Kai, kai, kai.
Wallahi ta abin da za a yi sai dai a yi.
Kai!
Sai na ɓanna.
Kai!
Sai na ɓanna.
Kai!
Sai na ɓanna.
Kai! Kai, kuna ina ne? Kuna ina ne? Kuna ina?
Assalamu alaikum yan uwa masu kallo da sauraron mu. Kuna tare da Musa Abdullahi Mai Sana'a ne wa kowa da kowa fatan alkhairi, masoya na duk duniyan nan. Ni ne manajan kamfanin Mai Sana'a Investment Nigeria Limited. Ina kira ga 'yan uwana 'yan kasuwa, musamman 'yan downloading da muke harkar business, ko in ce na kasuwanci da muke yi na harkar fim. Ba wai bukatan mu mai taɓata da ku ko muna faɗa da ku ba, matsalan mu da ku ɗaya ce kacal, ba za ta wuce biyu ba, ta siyan fasta. Kuma wannan fasta da kuka gani muna yi muku tallanta, idan kuka siye ta, da ita ce muke inganta business ɗinmu. Kuma duk ƙasar da ta ci gaba da rabanu ai take abubuwa, to mu ma kamar wannan rabanu ɗinmu ne. In kun siya, mu ci gaba da yi muku wannan abubuwa. Amma ba yadda za a yi kullum muna yi muku wannan abubuwan ba kwa siyan fasta, ko kuma kuna tura mutane, kuna karɓar kuɗin, kuna zubawa aljihunku, kuna buƙata. To kira nake yi ga wanda yake da buƙatar sha'awar kasuwancin mu yi, nake kira gare shi, ba wanda baya sha'awar kasuwanci ba. Kuma kasuwanci ba dole ba ne, wani ko kyauta za ka bashi ma ba zai karɓa ba. Amma ina kira ga masu son su kasuwanci da ni, ba rigima ba komai, kawai fasta ce. Musamman yanzu mun fito da ta kunnen ƙashi da muka shiga season 5 gata, sai kuma ta malamin mata season 4, sai kuma ke magajiya ya ne mun shiga season 2. To waɗannan fastocin ga su, ga duk wanda yake da buƙatar sha'awar kasuwanci da ni zai iya mallakar ta. Wannan fastocin ka mallake su a wajenka in kana sha'awar mu'amalar kasuwancin. In kuma baka sha'awar mu'amalar kasuwancin, kakka tura mun fim ɗina, kar ka tura mun fim ɗina. In kana sha'awar kasuwancin kuma, ka siya fasta, sai mai kasuwanci da kai. Na san kai abokin kasuwanci na ne, amma kuma ba zai yiwu ba ka tura mun fim ɗina, haƙƙina, baka da wannan fastar. Kai ma baka take gaskiya ba. Saboda haka ina kira ga wanda yake sha'awar mai kasuwanci, ga kuma waɗanda suke ba a Kano ba, a jihar Kano, ga masu buƙatar fastata za su iya neman ta a bata, ko kuma ku nemi ciyamominku na kusa da ku da su neman muku wannan fasta ku siya. Kamar mutanen da suke Gombe, mutanen da suke Yola, mutanen da suke Zamfara, mutanen da suke Sokoto, mutanen da suke Kaduna, mutanen da suke a Daura, ko kuma mutanen da suke a Katsina, ko kuma in ce muku Katsina zone gabaki ɗaya, ko kuma in ce mutanen da suke ainihin kamar su Taraba, duk faɗin duniya dai, duk inda aka san ana mu'amala da harkar mu, to ku nemi fasta a gurin ciyamominku da su kawo muku ku siya. Na gode, na gode.
Ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya. Ya gundiri kowa, ya addabi kowa, ya sa musu zafi, ya hana su sukuni. Lamarin ba daɗi, sha'anin ba sauƙi, sha'anin ba sauƙi, lamarin ba daɗi. Ya hana su sukuni, ya hana su su zauna ƙalau, ya hana su sukuni, ya sa su ji daɗi, ya sa musu kunci. Ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan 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 magajiya, ɗan magaji, magajiya, ɗan magajiya. Kai ne, kai ne, kai ne ɗan magajiya. Da Allah ku riƙo shi, da Allah ku taro shi, jama'a ku riƙo shi, jama'a ku taro shi. Lamarin ba daɗi, lamarin ba sauƙi. Jama'a ku bugo shi, da Allah ku bugo shi, jama'a mako shi, Dan ƙoshi ku bugo shi. Ya ne, ya ne, ya ne. In dai haka ne ku taro shi, in dai haka ne ku buge shi, in dai haka ne ku ƙwallo shi, in dai haka ne mako shi. Shi ɗin ɗan wane ne shi? Ɗan magajiya. Shi ɗin ɗan wane ne shi? Ɗan magajiya. Ɗan magajiya.